إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa da abokanan arziki, ina sallama irin ta addinin Musulunci. Allah nake roƙo subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka, ya yi mana gamdakatar, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu, ba mu kun gyara. Matattu ma Allah ya bi musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya ma Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, ba tare da bata lokaci ba, wani bidiyo ne na same shi yanzu wanda nake ganin in bar shi ma ya ja lokaci bai yi min ba. Na ce bari in yi magana a kansa tuntuni. Wato wani ne daga cikin malaman bid'a yake mai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Jibrilu ne ya koyar da shi Qur'ani ba. Ba yake ba Jibrilu ne ya koyar da shi Qur'ani ba, kuma ya ce hakan shine maganganun sufaye. Kamar yadda hakan gaskiya ya faɗa, shine maganganun sufaye. Suna cewa ba Jibrilu ne ya koyar da Annabi Qur'ani ba. Dama Annabi yana sane da Qur'ani. Allahumma sai dai kawai aikin Jibrilu shine muraja'a. Muraja'a suka yi da ma'aiki sallallahu alaihi. Ya zo sun yi muraja'a ne kadai, amma ba koyar da Annabi ya yi Qur'ani ba. To wannan maganar ya karyata Qur'ani. Wannan maganar ya ci karo da maganar Qur'ani. Babban magana ce. Babban magana ce. Wai har wani sa'i ma idan Jibrilu ya kawo wahayi, sai Annabi ya ce da shi, dakata, abun da ka zo da shi na sani, har Annabi ya mayar da shi. Wannan magana a musulunce yana da muni sosai matuka gaskiya, yana da muni matuka. Amma za mu ji magana wannan, sannan kuma mu gana malamansa a littafi, sannan sai mu gana Ƙur'ani kuma me ya faɗa. Don tabbas maganan ta ci karo da Ƙur'ani ƙwarai da gaske. Kaga magana arifai ne yake magana, ba Jibrilu ne yake koyar da Annabi Ƙur'ani ba, haka arifai suke faɗi. Bari ku ji. Arifai suna faɗin ba Jibrilu ne yake koyar da ma'aiki Ƙur'ani ba. Bari ku gani jama'a.
Ita ce kace arifai ba Jibrilu ne yake kawo sako wurin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
To ya zai
Ya ce unzila alayya alwahyu daf'atan wahida.
Na'am.
Unzila alayya alquran daf'atan wahida. An saukar min da alqur'ani tun kuɗa ɗaya.
Gode. Na'am.
Fa kana Jibril yuzakkiruni. Jibril yana tuna min.
Na'am.
Yana zuwa ne kaman kai ne ka haddace alqur'ani a Potiskum, wani ya haddace a Maiduguri.
Na'am.
Sai ku dinga zuwa kuna tilawa.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Tilawa suke yi, za ka ce shi ke bashi.
Na'am.
Baka ji zuwan da ya masa ba, wani zuwa da ya yana cikin li waqtun ma Allah la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal.
Na'am.
Ina da wani lokaci da nake ganawa da Allah. Mala'ika duk kusancin shi bai sai zo ya same ni a wani wuri. Haka Annabi duk matsayin shi bai sai zo ya same ni a wani wuri. Sai kawai Jibril ya zo a wannan tafi kuma da sako. Kuma Allah ne yake so Jibril ya yi su ya.
Na'am.
Zuwa sai manzo Allah ya ce masa, Jibril, dakata. Da ka je, saboda yanzu ba lokacin. Ya ce dama saƙo ne. Ya ce aje, kana sani ba kaza ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ga gaya mai abin da ya zo da shi. Shine daga baya Allah ke ce masa, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Sai ka rikita shi, ka bar shi. Idan ka girma a ma'arifa, ko shirme wani ya zo yana yi, kar ka yi challenge da shi. Mutum zai iya zuwa yana shirme, a cikin shirmen sai saƙon Allah ya shiga.
Gaskiya ne.
Ya sa manyan masana Allah da ba sa kushe abu, har za ka ga malaman zahiri suna zargin su. Wannan rashin kushewa.
Kun gane? Kaga magana na kurakurai da yawa, ya ci karo da musulunci. Wannan magana ya ci karo da musulunci. Wannan ba koyar musulunci ba ne. Jibrilu ba shi yake koyar da annabi ba. Jibrilu ba shi yake koyar da ma'aikin Qur'ani ba. Asali aikin Jibrilu kawai zai zo ne ya yi muraja, har ya buga misali da wannan dai yanda ya koya Qur'ani a gari kaza, wannan ma gari kaza, za su haɗu su yi muraja. Wannan shine alakan Jibrilu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Akwai sanda Jibrilu ma ya zo wajen annabi ya kawo annabi Qur'ani, a lokacin annabi yana ganawa da Allah. To wa ya turo Jibrilu? Inda har a lokacin Jibrilun ya zo, ma'aiki yana ganawa da Allah, to wa ya turo Jibrilu? Wa ya turo shi? Sannan wai sai annabi ya ce da Jibrilu saya. Da Jibrilu ya fara magana, annabi ya ce da shi saya. Babu kaza ka zo da shi ba? Abun yana da sani, wai sai ya mayar da shi. Wannan ya ci karo da Qur'ani. Wannan in ka fahimce sa ma a haka, zaka ci gyaran Qur'ani, wanda hakan kafirci ne. Zan kara nanatawa kafin ka littafin su. Zan kara nanatawa.
Mai da yake da shi ita ce shi ita ce arifai ba Jibrilu ne ke kawo sako wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun gani ba? Kun gani ba? Ya ce arifai suka ce ba Jibrilu yake kawo sako a manzon Allah ba. Kun ji? Tambayan kenan. Ya ce arifai suna cewa ba Jibrilu yake kawo annabi sako ba. Ku ji mai tambayan? Ba Jibrilu ne yake kawo ma'aiki sako ba, ba Jibrilu ne yake kawo annabi sako ba. A'a, wato ba mala'ika ne daga sama yake kawo annabi sako ba, annabi na da sanin kowace saƙon da ake aikowa daga sama. Ku kara jin tambayan tukuna. Bari ku kara jin tambayan.
Mai da yake da shi ita ce shi ita ce arifai ba Jibrilu ne ke kawo sako wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
To ya zai
Kaji. Kun ji ba? Haka ne ya ce. Haka ne. Ba Jibrilu ne yake kawo annabi sako ba. Ya ce haka ne. Subhanallah. Wannan bai ci karo da Qur'ani ba? Bai ci karo da Qur'ani ba. Lokacin da Yahudawa suka yi kiyama da Jibrilu, Allah me ya faɗa? Allah me ya ce? Kuma Qur'anance Allah ya ce kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Mala'ika Jibrilu shi yake saukar da Qur'ani daga mahaliccinka don tabbatar da gaskiya. Nazala bihi ruhul amin ala kalbika. Mala'ika Jibrilu shi ya saukar da Qur'ani zuwa ga zuciyarka. Mala'ika Jibrilu shi ya kawo Qur'ani wa annabi yanzu Qur'ani. Amma kuka ce ba Jibrilu ya koyar da ma'aiki ba. Zan kara karo na uku sai in shiga littafin su. Ku kara jin tambayan tukunna sai mu kara jin sai mu shiga littafin su.
Mai da yake da shi ita ce shi ita ce arifai ba Jibrilu ne ke kawo sako wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
To ya zai
Ya ce unzila alayya alwahyu daf'atan wahida.
Na'am.
Unzila alayya alquran daf'atan wahida. An sauka.
To, kun gani? Dalilin sa na kore wancan na cewa Jibrilu ba shi yake kawo wa annabi sako ba daga saba, dalilinsa shine unzila alayya alqur'anu daf'a wahida. Sai da farko ce unzila alayya alwahyu daf'a wahida, sai kuma ce unzila alayya alqur'anu daf'a wahida. Wannan hadisin a ina yake? Sai kai ta yawon duniya baka san wani hadisi ba, guri ɗaya zaka samu shi kuma ana hikayar Albishirin bashi Qur'ani aka yi magana, ba Qur'ani ake magana ba. Inda akwai kuma ya bai inganta ba a hakan ma din tukunna. Kaji? Mu je zuwa har yanzu.
Da Alqur'ani tun kuɗa ɗaya.
Gode. Na'am.
Fakana Jibril yuzakkiruni. Jibril yana tuna mini.
Na'am.
Yana zuwa ne kaman kai ne ka haddace Alqur'ani a Potiskum, wani ya haddace a Maiduguri.
Na'am.
Sai ku dinga zuwa kuna tilawa.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Tilawa suke yi, za ka ce shi ke ba shi.
Na'am.
Baka ji zuwan da ya masa ba, wani zuwa da ya yana cikin li waqtun ma Allah la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal.
Na'am.
Ina da wani lokaci da nake ganawa da Allah. Mala'ika duk kusancin shi bai sai zo ya same ni a wani wuri. Haka annabi duk matsayin shi bai sai zo ya same ni a wani wuri. Sai kawai Jibril ya zo a wannan tafi kuma da sako kuma Allah.
Kun gani? Kaga total yanzu an cire Jibrilu tsakanin Allah da Annabi. Babu Jibrilu tsakanin ma'aiki da Allah. Duk ilimin da Annabi yake da shi kai tsaye ne daga Allah, ba wani sako na Jibrilu yake zuwa masa da shi. Kaga wannan magana ya cikar da Qur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, nazala bihi ruhul amin. Har kiran sallah Jibrilu ne ya koyar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Je ka duba Suyuti ya kawo a cikin Ad-Durrul Mansur. Sallah da kansa, hadisin Abu Huraira, Jibrilu ne ya koyar da Annabi sallah da kansa. Qur'ani Jibrilu ne ya koyar da Annabi. Jiya ko shekaran mun karanta yadda Jibrilu ya koyar da ma'aiki Fatihatul Kitab, ya ce ya Muhammad ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce ya Muhammad ka ce arrahmani rahim, ya ce ya Muhammad ka ce maliki yawmiddin. Haka kaf ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Amma ku so kuwa kuka ce ba shi ya koyar da shi ba, ba Jibril ne ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ba. Kaga wannan maganar ya ci karo da Qur'ani. Sannan wannan maganar daga Ibn Arabi aka fara samunta. Mai kaba hujja da wannan aya daga Ibn Arabi a cikin Al-Kibritul Ahmar. Zan nuna muku a ciki suka samu wannan dalilin. Ga Al-Kibritul Ahmar din, shafi ta 9. Kun ga wannan littafi Al-Kibritul Ahmar fi bayani ulumi Al-Sheikh Al-Akbar. Sha'rani ne ya wallafa, magana gano na Ibn Arabi, shafi ta 9. Shafi ta 9. Wannan magana daga Ibn Arabi aka ɗauka. Shafi ta 9. Ka shafi ta 9. Kun gani? Ko in juya muku haka. Kun gani? وقال في قوله تعالى: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، اعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطي القرآن مجملا قبل جبريل، أعطي القرآن مجملا قبل جبريل من غير تفصيل الآيات والسور، فقيل له: ولا تعجل بالقرآن الذي عندك قبل جبريل وتلقيه على الأمة مجملا فلا يفهمه أحد عنك لعدم تفصيله، وقل ربي زدني علما. Kun ga wannan maganar daga Ibn Arabi suka fara samunta. Kaga Ibn Arabi shi ya faɗa a cikin Kibritul Ahmar, kamar da Sha'rani yanzu ya kawo, cewa ai annabi an bashi Qur'ani kafin ma Jibrilu, a dunkule aka bashi. Aikin Jibrilu shine tafsili kadai kawai. Wannan maganar shi aka kara nanatawa a cikin Al-Yawaqit shafi ta 24. A cikin littafin Al-Yawaqit, bari ku kalla, shafi ta 24 shi aka nanata. Kun ga littafin Al-Yawaqit wal Jawahir, a wannan littafi shafi ta 24, shafi ta 24. Kun ga a kasa a wajen hamish: wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, i'lam Anna Rasul sallallahu alaihi wasallam utiya al-Qur'anu mujmalan qabla Jibril min ghairi tafsil ayati was suwari, faqila lahu la ta'jab al-Qur'an alladhi indaka qabla Jibril fatulqihi ala al-umma mujmalan fala yafhamuhu ahad anka li adami tafsilihi wa qurbi zidni ilma. Kun ga wannan daga Al-Yawaqit. To kaga su suna da akidar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanin ilimin Qur'ani kafin Jibril ya zo, kamar yadda shi wannan malamin yanzu ya faɗa. Bari kara haska muku, suna cewa sun aje unwani cewa akana Muhammadun ya'rifu al-Qur'ana qabla nuzulihi, shin annabi ya san Qur'ani kafin Qur'ani ya sauka? Bari ku kalla. Kun gane unwanin maganar, akana Muhammadun ya'rifu al-Qur'ana qabla nuzulihi. Kun kalla, shine maganar da sufaye suke faɗi a littattafansu. Suna cewa anna Jibril ajaba, Jibril yayi mamaki, hina ra'a Muhammadan yatlu al-Qur'an, sanda ya ga annabi yana karatun Qur'ani yayi mamaki, kabla an yu'allimahu iyahu. Kun gani, kafin shi Jibril ya koyar annabi, annabi yana karantawa. Kala fasa'ala Jibril, Jibril ya tambaya, fa ajabahu annabi, sai annabi ya amsa masa. Kuna kallo, yace irfa is-sutr, ka dage shamakin, marratan so ɗaya, hina yulka ilaika, a sanda za a baka Qur'ani ka kawo mun, ka daga shamaki ka kalla wa yake baka Qur'ani, hina yulka ilaika alwahyu. Fa fa'ala Jibril, sai Jibril yayi hakan, da ya daga tufa suturan, da ya daga labule sanda ake bashi wahayi, fara'a Muhammadan huwa alladhi yuhi ilaihi, fara'a Muhammadan huwa alladhi yuhi ilaihi. Ku kalla, fara'a Muhammadan, kun kalla, fara'a Muhammadan huwa alladhi yuhi ilaihi, sai ya kalla annabi shi yake masa wahayi. Fasaha musabbihan, sai ya yi ihu yana mai tasbihi, yana cewa minka wa ilaika ya Muhammad. Kun gani, totally ba Jibrilu ne yake kawo annabi sako ba. A'a, ba Jibrilu ya kawo annabi sako ba. Annabi dama ya san duk saƙon da Jibrilu ya zo da shi. To wannan magana ya ci karo da Qur'ani, kuskure ne babba wanda gaskiya imani da wannan maganar karyata Qur'ani ne. Yarda da wannan magana yana karyata Qur'ani, hakan babban kuskure ne. Allah ya ce annabi ne, a Jibrilu ne ya koyar da annabi ƙarƙashin mafadin Allah subhanahu wataala allamahu shadidul quwa. Da yawa daga malaman tafsiri suka ce Jibril shi ne ma'ana allamahu shadidul quwa, dan Jibrilu ne shi ya koyar da shi. To wani Muhammad Bello Abba yana cewa littattafan na taimaka musu ta hanyar na siga na PDF. To kana iya magana ta WhatsApp na tura maka su insha Allah ta'ala. To lokacin sallah yayi, amma dai zan buɗe layin kira ko sau ɗaya sau biyu ne in akwai wanda zai ɗan yi taliki a kai. Wannan wallahi magana ce babba. Ya zaka ce ba shi ya koyarwa annabi sallallahu alaihi wa sallama Qur'ani ba, bayan Allah yana cewa shi ya koyar shi? Man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala kalbika. Kana ji wannan? Man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala kalbika bi idnillahi. Amma kai ka zo ka ce a fa innahu nazzalahu ala kalbika, wannan banda Jibrilu a ciki, banda Jibrilu a ciki. Jibrilu ba shi ya saukarwa annabi Qur'ani ba. Wannan magana fa babba ce, wannan maganar fa babba ce. 070 47 57 78 77 ta WhatsApp kana iya kira 070 47 57 78 77. A ce Jibrilu ba shi ya saukarwa annabi sako ba, Qur'ani ma ba shi ya koyar da annabi ba, wannan bai ci karo da Qur'ani ba. 070 47 57 78 77.
Amin Mala Haruna, amin ya rabbal alamin, amin ya rabb. 07047577877. Allah ya gyara mana imani. Gaskiya wannan maganganun nan na yin bida ya wuce misali gaskiya. Ya wuce misali, ya yi muni da yawa. A ce Jibrilu ba shi ya ko saukarwa annabi Qur'ani ba, ya yi muni. Ya yi muni. Yahudawan ma shi suka ki suka ce ba shi ne ba. Haza aduwwuna, haka suka ce, wannan shine ai makiyin mu. Allah ya ce kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Haka kuma Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna, ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Duk wannan ba Qur'ani yake magana ba. Wa innahu lafi zuburil awwalin aw lam yakun lahum aya an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin. Duk wannan ba Qur'ani yake magana ba. Subhanallah. Al'amarin ku gaskiya yin bid'a sai da gyaran Allah. Okay, afwan. 07047577877, 07047577877. Amin. Awwalu Idris Ibrahim Wudil, jazakumullahu khaira. Abban Goni Shamsuddin, jazakumullahu khaira. Mu a kira mu ta musulmai, Jibrilu don saƙon Allah ne, don aiken Allah ne yake kawo ma'aiki sa sama sako daga Allah. Mu a wajen mu musulmai, Jibrilu don sako ne, Jibrilu don aike ne daga Allah yake kawo aike zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu a akidan mu, Jibrilu ne ya koyar da annabi sallah, alwala, kiran sallah da Qur'ani kaf. Jibrilu ne ya koyar da shi. Mu a Qur'ani da muke da shi, Allah ya ce nazala bihi ruhul amin ala kalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin aw lam yakun lahum aya an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin faqarahu alaihim ma kan bihi mu'minin kadhalika salaknahu fi qulubi al-mujrimin la yu'minuna biha tayyaru al-'adab al-alim. Muna ma Allah ya ce kun nazzalahu ruhul qudus, malaka Jibril shi ya koyar. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Allah ya ce inna alaina, sanda annabi idan ana karan Jibril yana karanta da shi Qur'ani, sai yana ƙoƙarin ya motsa harcensa ya haddace abin da ake magana. Allah ya ce da shi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Sanda Jibril yake karanta maka Qur'ani, kar kai gaggawa kana ƙoƙarin rikewa don kwaɗayin kar ya kubce ko samun ladan. Allah ya ce kar ka samu da damuwa wannan din. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Akan mu ne za mu tara Qur'ani kab, bare gudu ba, bare kubce, baraka manta ba. Yadda zaka karanta kuma ba ma sai ka yi sauri ka bi shi ba, da zaran ya gama kana iya karantawa. Summa inna alaina bayanahu, sannan bayani ma bayan mun baka yana kanmu. Shine wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Amma ba magana wai annabi ya san Qur'ani dama ya san komai, Jibril kawai muzakara ya zo ya da annabi, ba wanda ya faɗa duniya malamai sai ku yan bid'a a sufaye. Akwai namba ga wani ya sa ai Ga wani gashi nan Abba Goni ya sa, bari in pin din nashi. Abba Goni ya sa ai. Wannan namban da Abba Goni ya sa shine namban kira 070 47 57 77 78. Ta WhatsApp kai ake kira. 070 47 57 78 77. Ga shi na sa 070 47 57 78 77. WhatsApp kaɗai za ka iya kira. Ta WhatsApp kaɗai za ka iya kira. Wannan maganan ya yi muni, ya ci karo da Ƙur'ani. Ya ci karo da Ƙur'ani. Wai shi Jibrilu ma da kansa annabi ne yake baki saƙon ya kawo. Don ya kawo waye da Allah? Wannan kamar akwai wasa ma a ciki. Ta yaya a sama ma'aiki ya ba wa Jibrilu sako a sama kuma ya ce ya kai wa annabi, kuma kafin Jibrilu ya sauka annabi ya sauka? Idan ya kawo Kur'anin annabi ne wajen. Wai mai aiken ma annabi ne, wanda za a aiko wa ma annabi ne. Sai dai an kiran annabin Allah ne. Sai dai an kira annabin Allah ne. Amma ba ka wai irfa isutura marratan hina yulka ilayka alwahyu fa fa'ala Jibrilu fara'a Muhammadin huwa alladhi yuhi. Wai sai ga annabi shi yake aiko wahayin ma shi. Wannan ai wasa ne wallahi. Wannan ai wasa ne. Allah ya gyara mana imani. To na ga ba wanda ya kira, lokacin sallah magashi ya fuskanto. Ina ga kaman ko zan tashi. Gashi nan tun da zo kun gani nan ba ina san nan ina jiran kira, ba kiran da ya shigo. Zan sauka ina gani. Amin Mala Ibrahim Jibrin Adamu. Amin ya Rabbi, jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khairan. Naga subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Masha Allah.